Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kamar yadda kuka sani, sunana Habiba Muhammad daga Bakori TV. A yau ne kotu take sauraron karar ɗan daban nan mai suna Yusuf Kusa, wanda ya addabi 'yan arewa da kudu baki ɗaya. Kuma idan ba ku manta ba, a kotu tana zargin Yusuf Kusa da aikata wa Hannatu Musa fyaɗe da yi mata barazana ta hanyar kisa. A yanzu haka ana dab da shigo da shi cikin farfajiyar kotu. Yau ne kotu za ta yanke masa hukunci, ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Insha Allah sai an yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata.
Ki kwantar da hankalinki, wannan kotun kowa yana faɗarta, kuma kowa yana bayan wannan alƙalin matuƙar an zo gare shi. Da rashin gaskiya ko cin amana, wallahi sai ya yi wa mutum hukunci ko ɗan wane ne shi.
Umma, kin san halin garin nan, kuma kin san 'yan daban nan yaran su waye a garin nan. Tun da aka ji za a iya yanke hukunci yau, komai zai iya sauyawa, Umma.
Duk wata hujja fa ta tabbata, kuma duk wani shaidu akan faruwar al'amarin nan fa sun tabbata. Ita fa kotu hukunci kawai fa za ta yanke, me yasa kike jin tsoron wannan abu?
Saboda shi ne babban yaron manyan garin nan. Na ji daga majiya mai ƙarfi an kirawo alƙalin akan wannan kes ɗin. Kin ga kuwa Umma, sai abin da suka yanke.
Muna tare da Allah, insha Allah. Kuma Allah ba zai bar su su cutar da marainiya irin ki ba. Ina ji a raina, insha Allahu sai an mishi hukunci yau ɗin nan.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Rai yayi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Maftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini, wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin Musulunci, wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Tilas rai yayi sosuwa.
Shari'ar mu ta gaba, Commissioner of Police versus Yusuf Usa.
Ga hukuncin kotu. Bayan tarin hujjoji da kotu ta gamsu da su da kuma shaidu na gani da ido, kotu ta gamsu da bayanansu da kuma bayanan likitoci. Kotu ta tabbatar da zargin da ake yi wa Yusuf Kusa a bisa haikewa Hannatu Musa da ya yi tare da mata barazanar kisa. A bisa wannan dalilin kuma bisa Ƙarƙashin sakin layi na 282 na ɗaya, biyu da kuma uku ƙarƙashin tsarin shari'ar Penal Code 2019, kotu za ta zartar da hukunci akan Yusuf Kusa. Kotu ta yanke wa Yusuf Kusa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari tare da aiki mai tsanani, sannan kuma zai biya tara ta kimanin naira miliyan 5 ga Hannatu Musa.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Gaskiya wannan alƙalin ba shi da hankali.
Taurin kai ne da shi, maganin babban mai gida ne rena shi yasa ya haka.
Kenan kiran da mai gida ya mai bai yi amfani ba kenan.
Rabin ɗin? To, rai da rai kuma taron miliyan 5, to waye zai nemo miliyan 5 ɗin? Ai, haba da Allah, na ga wanda zai baka miliyan 5 ɗin. Kai, haba da Allah.
Shi yasa ya fifita waccan ɗiyan matsayata akan mai gida. Ka bari kawai, zai gani da idonsa wallahi.
Kuma ni na san babban mai gida ba zai bar shi ba. Kuma Yusuf Kusa zai fito ko ta halin kaka.
Na dai gane, dole mu sake shirin zaman Yusuf Kusa gidan yari. Sabida haka barazana ne ga rayuwarmu, komai dole zai iya faruwa. Dama kuma ka san abokan gaba abin da suke jira kenan.
Haka ne, amma kar ka ji tsoron komai. Mai gida dole fito, ni na gaya maka wannan. Su kuma abokanan gaba su zo, ba abu abin da za su tarar sai mutuwansu.
Na dai gane. Yanzu abin da ya kamata kawai mu je a fara lissafin harka.
Rai da rai da rabin ɗin, rabin ɗin, kai, da rabin a kan rabin ɗin har da wata tare, to waye zai biya ka miliyan 5 ɗin? Ta ina ka daure ni rai da rai, ta ina? Haba da Allah, haba da Allah, haka ake adalcin, haka ake adalci, wannan da irin adalci ne.
Kuma za mu saurari shari'ar mai girma Matawalle da matarsa Hajiya Sara da ita da tawagarta.
Me za ki iya cewa akan nasarar da kika samu akan wannan gawurtaccen ɗan daban a kotu, wanda ko tsayawa a gabansa ba a iya yi, bare a yi sa'insa da shi, gashi ke a kotun ma kin ka da shi?
A farko ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya akan nasara da na samu a gare ni akan zaluncin da aka yi min. Wannan ba iko na ba ne kuma ba iyawata bace. Rahama Allah ce akan duk wanda ya dogara da shi.
Yanzu kotu ta yi hukunci a kansa. Shin za ki iya faɗa mana yadda kike ji yadda kotu ta yi hukunci?
Tun kamun a zo wannan matakin, mahaifiyata ta sanar da ni cewa Allah yana tare da mu, ita ta ƙara sa min nutsuwa a zuciyata. Hakan da ya sa aka yi wannan hukuncin ya sa kamar an sa ni a cikin aljanna don daɗi.
A matsayinki na mahaifiyarta, wani irin farin ciki zaki yi da wannan hukuncin da aka yanke?
A matsayina na mahaifiyarta, na ji daɗi na kuma yi wa Allah godiya da ya nufi hakkin 'yata ya fito, kuma aka bi mata hakkinta kamar yadda doka ta tanada akan duk wanda ya zalunci.
A matsayinki na mahaifiyarta, wani irin kira zaki yi ga al'umma da suke cewa ba a iya yin nasara ga duk wani mai kuɗi? Domin irin wannan matsalolin yana faruwa ga iyaye, sai su ɓoye saboda suna da kuɗi, su ga ba za a musu hukunci daidai da abin da suka yi ba. Ko kuma ki ga su ƙi yin ƙararsu ko tona asirin akan abin da suka yi.
To, kuskure ne ɓoye zalunci. Irin wannan ba adalci ba ne ga wanda ya da wanda aka yi wa. A matsayina na uwa, idan zan ɓoye gaskiya, ashe ku duniya za ta yi duhu. Daga gare ni ake koyon kowace irin tarbiyya. Ko mai mulki ko mai kuɗi duk ɗaya ne a wurin Allah. Haka zalika a kotu ma duk ɗaya ne. Matuƙar kotun irin wannan ce, wadda aka gina masu aiki a cikinta da tsoron Allah. Ina mai faɗa da ƙaƙƙausar murya. Wallahi duk wanda aka zalunta ya zo wannan kotun zai samu adalci. Mun gode.
Kamar yadda kuka sani, duk a yau a wannan kotun za a yanke hukuncin su Hajiya Sara da ita da mutanenta, waɗanda suka haɗa baki don kawo ɗa na bogi da ita da mutanenta don su mallaki dukiyar mai girma Matawalle. Yanzu za mu koma ciki don jin yadda za ta kaya, ku biyo mu don ku saurara. Kar dai ku manta, kuna kallon mu ne kai tsaye daga tashar mu mai farin jini, wato Bakori TV.
Tilas rai yayi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store.
Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi, in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Tilas rai yayi sosuwa.
Ai mutum takwas ake ƙara, ya na ga mutum shida?
A ya mai girma mai shari'a, mutum biyu suna nan a kwance a asibiti sakamakon ba su da lafiya, suna nan a hannunmu.
Shehu, kaga yanayin ikon Allah kenan. Gashi muna ta gudanar da aiki a cikin ma'aikata. Duk gaskiyar Umar Hashim, amma ba tare da shi ba. Gashi ita kuma Hajiya Sara tana can hannun ma'aikata sakamakon abin da ta aikata.
Haka Allah yake, gaskiyarka ba za ta hana Allah ya jarbe ka da wata masifa ba.
Gaskiya ne wannan.
Malam Umar Hashim mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, ga kuma biyan ma'aikata haƙƙinsu a kan lokaci. Amma yanzu mun nemi wannan damar mun rasa, ba mu san kuma wanda za a kawo mana a madadin Malam Umar Hashim ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ake kira ba rabo da gwani ba, samun kamar sani fama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai kawai sa mu dace.
Amin. Dan Nabi Rahmat.
Wannan shine hukuncin kotu a kanku.
Kamar yadda kuka sani ne, idan mutum ya kare doka ko kuma ya yi laifi, kotu za ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Kamar yadda kuka gani, kotu ta yi hukunci bisa laifin da Hajiya Sara ta aikata tare da abokanan harƙallarta. Wato ita Hajiya Sara ta zambaci mijinta ne don gabatar mashi da ɗaya ba don kuma don ta cinye dukiyarsa. Kamar yadda kuka gani, mai girma mai shari'a ya yi hukunci. Kotu ta yanke Hajiya Sara hukuncin shekara 3 babu zaɓin tara tare da kuma aiki mai tsauri, ita da abokanan harƙallata, ma'ana abokanan da suka haɗa kai da su suka yi wannan abu. Daɗin daɗawa za kuma su dada dukkanin abin da suka karɓa. Wannan shine hukuncin da kotu yanke a yau.
A matsayinka na lauya mai girma Matawalle, shin an gano ɗansa na gaskiya ko ba a gano ba?
An gane ko ba a gane ba, bani da wannan amsa da zan baki yanzu. Wannan ki saurara zaki ji abin da zai faru nan gaba. Na gode.
To, masu kallon mu, kun ga dai yadda ya kasance a cikin kotu. Ga yadda muka tattauna da lauyan mai girma Matawalle. Don haka ku biyo mu don jin yadda za mu kasance gaba. Na gode.
Dama an ce ƙarshen alewa ƙasa, kuma duk nisan jifa ƙasa zai dawo.
Gaskiya ne. Ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk abin da ya farko to tabbas zai yi ƙarshe, kuma shi alhaki kwikwiyo ne.
Shi yasa aka ce idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi daidai kai. Hausawa suna cewa a daɗe ana yi sai gaskiya.
Duk girman gona akwai kunyar ƙarshe, kuma duk nisan tafiya tana ƙarewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai duniya makaranta ce, kuma duniya juyi juyi ce. Dukkan abin da ya baka tsoro, lallai wata rana sai ya baka tausayi. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Wai mutane suke nema a cikin duniyan nan ne? Shin wannan wace irin shagaltuwa ce da tsananin son duniya? Me yasa zaki haka, Hajiya Sara? Me ya ruɗi tunaninki da har sai kin yi haka?
San duniya da san ta mallake duk abin da ya damƙa mata a matsayin amana. Kuma fa ta yi wannan abin ne baki ɗaya saboda ta mamaye duk ilahirin dukiyar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To menene a cikin wannan duniyar in ban da ruɗani da kunci? Kuɗi ba komai ba ne a cikin wannan duniyar in har za su rusa ma daraja da mutunci.
Babu wata rana da cin amana yake da gaskiya da riƙon amana shine babban matakin nasara a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Garin neman gira an rasa ido. Wannan ba komai ba ne, sakayya ce ta Umar Hashim. Wallahi duk wanda ya zalunce ka, ƙarshen sa sai ya wulaƙanta.
Wannan gaskiya ne ta nemi. Ubangiji Allah, kar ka ba mu ikon zaluntar bayinka.
Amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Amma dai akwai ƙalubale.
Babban ma kuwa.
Wannan hukuncin da aka yi miki, an miki adalci ne ko kuwa?
Wannan hukuncin da aka yi sam sam ba a min adalci a cikinsa ba, domin kuwa an zalunce ni.
Ban gane an zalunce ki ba, kina nufin wannan hukuncin da aka yi ba miki adalci ba kenan, an zalunce ki?
A'a, ai abin bai kai haka ba. Amma babu komai. Zan dawo.
Ban gane nufin zaki dawo ba, kina nufin idan kin dawo zaki ɗaukaka ƙara ne ko kuma akwai wani matakin da zaki ɗauka?
Ina nufin wannan salon takun farko ne. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga wanda ya shirya wannan makircin. Amma zan dawo gare ka ko gare ki. Wallahi, wallahi tallahi. Sai kin san cewa ni ce Hajiya Sara.
To, masu kallon mu, kun ga yadda ya kasance da Hajiya Sara a cikin kotu. Kuna sauraron wannan shirin ne kai tsaye daga Muleka Kotu. Sunana Habiba Muhammad, ma'aikaciya a tashar Bakori TV.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
To fa, ga kwamanda nan shi da bodyguard ɗinsa. Cap ɗija, lallai kam.
Ikon Allah, shi Jibirin kullum abin nashi ƙara gaba gaba yake yi.
Ga ɗan iya nan fa ya shigo.
Ɗan iya, ɗan iya ko ɗan wahala.
A'a, ka faɗi alkhairi akan mutum ko ka shiru.
To ai shi baya faɗa alkhairin akan mutane.
Duk da haka dai.
Gaya masa dai karan bana.
Wannan haka yake.
Ke ga sweetinki ya shigo.
Kar ki ƙara min irin wannan. A da ne yake, amma ban da yanzu.
Ke ko bairo Allah daga miki wasa?
Na Allah dakata, ba na son irin wannan wasa.
Yanzu shikenan an kama shugabanmu, an kai ta gidan gyaran hali. Shikenan burinmu ya rushe.
Sai dai in naki ne ya rushe. Sai dai in naki ne ya rushe, Samira. Babu wani mahaluki da ya isa ya shiga tsakanina da mafarkina a cikin ma'aikatan nan. Babu shi wallahi.
Ranka ya daɗe. Na ga Hajiya Sara ita ce shugaban wannan tafiyar tamu, kuma ka ga abin da ya same ta. An sake ta daga gidan Matawalle. Wataƙila ma ta ƙara rayuwarta a gidan gyaran hali.
Wani lokacin kina bani mamaki, sai in dinga ganin kamar kwakwalwar kifi ce da ke. Ni da kike gani na kurege ne, saboda haka ina da hanyoyi sun fi dubu na bullewa domin tsira da rayuwata. Samira, ina so ki san wani abu. Mafarki na shine rayuwata. Rayuwata kuma shine muradina gabaki ɗaya. Don haka dole sai na cimma burina da muradina. Sai na cimma wallahi, ko da zan rasa raina.
Ranka ya daɗe, nasararka ita ce tawa, farin cikinka shine nawa.
Da kyau.
To amma ranka ya daɗe, yanzu ya zamu yi da Umar Hashim kenan?
Office, Samira.
Ga Fir'auna da Hamana nan sun wuce.
Na gaske ma kuwa. A haka ne za ka ƙare ɗan wahala.
Mami, ni kuwa Anti Nafisa ta san halin da ake ciki a gidan nan kuwa?
Za ta sani mana, tunda duk inda take kunnuwanta suna nan.
Momi, gidan yari, yau rayuwa ta kai Hajiya Sara. Wannan wace irin duniya ce? Wannan wace irin ƙaddara ce?
Irin ta marasa gaskiya ce da cin amana. Waɗanda babu abin da suka sa a ransu sai zalunci. Kaɗan da hukuncin Ubangiji, dama ƙarshen su haka zai kasance.
Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka raba mu da son zuciya.
Amin summa amin.
Mami, kin ce za ki wata magana da ni ta sirri tunda muka dawo daga asibiti har yau baki faɗa min ba.
Yanzu zan faɗa miki wannan sirrin. Muna buƙatar shawararki da ni da mahaifinki. Domin a halin da muke ciki yanzu muna cikin wani ruɗani.
Ina jin ki Momi, faɗa min. Ko zan samu wata makama a cikin maganar nan da zan faɗa miki.
Hajara.
Na Momi.
Da ke da Umar Hashim, uwarku ɗaya, ubanku ɗaya.
Rewa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To, bismillahir rahmanir rahim.
A'a, sannan ku da dawa Umma. Mun ji yadda shari'a ta wakana.
Umma, sannan ku da dawa.
Ba sai ka mana sanin da dawowa ba. Allah ya nufa tun da ka gani da idonka. Kuma na san ka ji labarin nasarar Hannatu. Ina ganin haka ya isa, ba sai ka zo da wata magana ba.
Umma, ki shiga gida, zan yi magana da shi. Tanko, na gode, Allah ya bar zumunci.
Ta yaya za mu dawo da shi gidan nan a matsayin ɗanmu? Mun san ɗanmu ne, amma saboda dalilin waɗancan mun kasa yin komai. A kullum zuciya ta ruɗani take daɗa shiga. Ta yaya zan dawo da abin da na rasa shi a matsayin shekara 35 ya dawo gare ni? Na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Zuciyata ta gaza rintsawa. Don Allah Hajara, ki faɗa min me zan yi in dawo da yayanki a gare ni. Don Allah ki faɗa min.
Ni ban ma san ta ina zan fara ba. Godiya zan yi wa Allah ko kuma kukan farin ciki. Ashe ni ƙawan Umar Hashim ce? Ashe Umar Hashim jini na ne? Wayyo Allah daɗi kashe ni.
Ki Hajara, kin fiye son kanki. Ya ina miki maganar ya za a iya dawo gare ni, ke kuma kina faɗa min wannan maganar.
Wani ai abu ne mai sauƙi a wurina. Ban ga wani abin ɗaga hankali ba.
Shikenan, kin samu mafita akan bayanin da na yi miki? Menene shi, ki faɗa min?
Faɗar gaskiya.
Kamar yaya faɗar gaskiya?
Mami, zan kira Umar Hashim ya zo. Zan faɗa mishi ke ce maman shi, sannan kuma daɗi shi ne baban shi, ba wa'yancan ba. Shi kenan fa kawai.
Astagfirullah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, To sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.